Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya 'yan uwa jama'atul musulmi. Barka da warhaka, ina fatar kowa shina lafiya. Yau na zo muku da wani sirri. Wannan sirrin ba sirri ne ba wanda ake ko maganin aljanu ba ko wani abu haka daban, ba shi bane insha Allah. Wannan sirri na hana zina ne. Insha Allah duk wanda adda yarinya ko 'yan mata waɗanda baya son su aikata zina, to ga wata hanya mafi sauƙi wadda za ka bi ka magance wannan insha Allah. Ka samu wani ganye da ake ce mata tattaba. Muna a Hausan mu ta Sakkwato muna ce mata tattaba. To wannan tattabar za ka samu sai ka niƙa ta ko ka daka ta. Idan ka yi garinta sai a riƙa zubawa ga buta wadda ake tsarki da ita. To duk lokacin da yara za su yi tsarki, sai su tafi da wannan ruwan su yi tsarki. Bayan sun yi fitsari ko wani abu makamancin haka, sai su riƙa tsarki da wannan garin tattaba a cikin waɗannan ruwan. To amma wajen sawa a ƙudurta niyyar ba bancin wanda matar za ta aure a zamanta na duniya, ko kuma bancin a ɗebe cewa bancin mazajenta na aure, a sa da wannan niyyar cewa bancin mazajenta na aure ba wanda zai yi zina da ita. To insha Allahu idan aka yi haka, ba wanda ya isa ya yi zina da wannan yarinyar, sai dai wanda ta aura kawai zai yi amfani da ita. Amma dai zina inda ta yi, inda suka yi tsarki da waɗannan ruwan tattabat, to ba wanda ya isa ya yi zina da ita insha Allahu. Amma a tuna cewa lokacin da duk za a sa a ƙudurta da niyyar cewa ba tare da mazajenta waɗanda za ta aura a duniya ba. Saboda wata za ta auri zamanta na rayuwarta na duniya za ta auri mutum ɗaya ne. Wata kuma za ka ga tana ta aurarraki, ta auri wannan, ta auri wannan. To idan za a sa wannan da sa shi da sharaɗin cewa banda mazan da za ta aura a zamanta na duniya, to insha Allahu idan aka aikata haka ba ɗan da ya isa shi yi zina da wannan yarinyar. Insha Allahu ba za a yi zina da ita ba. Wannan shi ne. Dan haka a yi ƙoƙari a jarabta, a jarabta, a jarabta insha Allahu. Kuma muna godiya sosai. Muna ganin comment ɗinku da liking ɗinku, kuma muna neman ku da ku danna mana subscribe, kuma ku yi liking kuma ku yi comment, tare da ta yadda za mu ji daɗin ƙara bankaɗo muku wasu fa'idodi insha Allahu. Ina godiya sosai. Haske Maganin Duhu TV. Na gode.